Dawawin na musulunci da masahif da tafsirai da littattafan sunna suna kiranta wannan suna suratul Abasa. Wasu malamai sun kira ta da wasu sunaye, amma ba su yi shuhura ba, kamar Ibn Arabi ya kira wata da Suratu Ibn Ummi Maktum, Suratu Ibn Ummi Maktum, saboda shi wannan babban sahabi da aka ce da sabon sauka wannan sura saboda shi ne. Wani kuma ya kira da Suratul Sakha saboda zuwan wannan kalma a ciki. Wani ya kira wata Suratul Safara, wani ya kira wata Suratul A'ma. Dukkan wa'annan sunaye malamai suna kiranta da wannan suna, amma sunanta wanda yake yayi shuhura shine Suratul Abasa. Ita ce sura ce makiya a so haɗuwar malamai, ta sauka a Makka kafin Annabi hijira zuwa Madina, kamar yadda za mu ji dalili a sabon sauka wannan sura. Ya ce sura ta 24 a jerin saukar surori, ta sauka bayan an saukar da Suratul Najmi, sannan aka saukar da ita, sannan aka saukar da Suratul Qadar. Tana da a wajen mafiya yawan malamai masana sirrin ayoyin Alkur'ani, malaman Madina da malaman Makka da malaman Kufa, tana da ayoyi guda 42. A wajen mutanen Basra guraben ayoyinta 41, a wajen mutanen Sham guraben ayoyinta 40 daidai. Ƙa'idar fasila ɗinta, ayoyinta shine kuma da ha da ma da alif. Tana da kalmomi guda 133, tana da haruffa 520. Kamar da muka ce, sura ce makiya, tana tattaunawa akan al'amura da suka danganci aƙida da al'amarin manzanci. Sura ta yi magana akan dalilai da suke nuna ikon Allah da kaɗaitakar Ubangiji wajen halittar ɗan adam da tsirrai da abincin da ɗan adam yake ci da shi da dabbobinsa. Ta yi magana akan alƙiyama da firgicin alƙiyama da tashin hankali na alƙiyama. Wannan shine jigon abin da sura ta magana. Da farko dai ta fara da kissar wani makaho wanda ake kiransa Abdullahi ibn Ummi Maktum, wanda ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa da Annabi, "Ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai." Amma a lokacin da ya zo, a sanan Annabi ya shagalta da wasu manya-manyan mutanen Qurayshawa. Annabi ne musu bayani akan ko za su imani. Ina cikin wannan bayani, shi kuma wannan makaho sai ya zo ina cewa, "Ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai." To shi Annabi bai so haka ba. Abin da ya sa kuma na ganin cewa Annabi yana kwaɗayi, ina ganin waɗannan manyan-manyan Qurayshawa ɗin nan, idan aka yi nasara suka musulunta, to dukkanin Qurayshawa za su yi imani. To kuma ya shagalta da waɗannan, shi kuma wannan makaho sai ya zo kamar yana cewa, "Sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai." Annabi so hakan ba, to sai dan haɗe fuskarsa. To shine Allah ya ce, "Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka." Shi lamarin Allah shine wa'annan su imani kar su imani, Allah sai ya tabbatar da addininsa. Wanda ya zo yake nema, to shi za a ba wa. Wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Sannan sura sai ta bayani akan yadda ɗan adam yake musu ina da ɗan adam, jayayya da ɗan adam, da kuma yadda yake kafircewa ubangijinsa tare da tilin ni'imomi da Allah ya yi wa ɗan adam. Shi ne Allah ce, "Kutilal insanu ma akfara." Ana Allah wadaran mutum da ya kafiri, wai me kai shi ne ga kafircewa Allah? Min ayi shay'in khalaqa, daga wani abu aka halicce shi? Min nutfatin khalaqahu fa qaddara, thumma sabila yassara, thumma amatahu fa aqbara, thumma idza sha'a anshara. Wannan shine mutum. An halicce shi, ya zo duniya, ga abin da zai yi, sannan ya mutu, sai kuma a tashe shi. To wanda yake da wannan shi da wanda zai kafircewa Allah, ya kafirce wanda ya halicce shi din, ya Kafirce wanda ya raya shi din, ya kafirce wanda ya ɗauki numfashinsa, kuma ya kafirce wanda kuma zai tashe shi. To sannan sura ta zai bayani akan wasu dalilai da suke nuna ikon Allah a cikin wannan duniya. Daga cikin wannan dalilai, yadda Allah ya sauwaƙe wa ɗan adam hanyoyin samun abincinsa a doron wannan ƙasa. Allah shi fal yanzur al insanu ila ta'ami anna sababna al ma'a sabba thumma shaqaqna al arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla. Sannan sura a ƙarshe kuma sai ta bayanin akan tsanani na ranar alkiyama, wanda tsananin ya kai mutum ina gujewa duk wani wanda yake ganin nasa ne, zai gujewa dukkanin wato masoyansa saboda firgicin wannan rana. Zai gujewa ɗan uwansa, zai gujewa mahaifiyarsa, zai gujewa mahaifinsa, zai gujewa matarsa, zai gujewa ƴaƴansa. Ba da komai ba, saboda yanayin ranar kowa kansa yake. Fa idza ja'at as-saha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Me yasa? Kullu imri'in minhum yawma idhin sha'anun